Hukumar Raya Ilimin Kimiyyar Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da yadda yara mata aƙalla miliyan 2.400 suka ƙauracewa karatu a matakin makarantun sakandare cikin shekaru 5 na mulkin Taliban a Afghanistan. Wani rahoton UNESCO da ke bankaɗo tsananin koma bayan da ilimin yara mata ke fuskanta a Afghanistan ƙarƙashin mulkin Taliban, ya buƙaci gaggauta baiwa matan cikakken 'yancin ilimi kamar yadda yake a ko'ina a duniya. Hukumar ta UNESCO mai shalkwata a Paris ta ce rashin baiwa matan cikakkiyar damar karatu na sahun mafi ƙololuwar take haƙƙin ɗan adam ne a wani yanayi da shugabar shirin tabbatar da ilimin mata ta hukumar Hoda Jaberian ke cewa Afghanistan ce ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke hana yara mata damar karatu a matakin sakandare da kuma gaba da sakandare, duk kuwa da muhimmancin hakan ga ci gaban al'umma. Jaberian ta ce UNESCO na mai kira ga mahukunta na Taliban da su gaggauta mayar da yaran su fiye da miliyan 2.400 makarantun sakandare, wanda tun fari aka yi musu dakatarwar wucin gadi, tana mai cewa shekaru 5 sun zarce wucin gadi domin kuwa wargaza tsarin karatu ne baki ɗaya. A cewar UNESCO, bayar da damar karatun ga mata ba alfarma ba ce kamar yadda Taliban ke yi, cikakken 'yanci ne da kowane ɗan adam ke da shi. A ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2021 ne Taliban ta ƙwace iko da Afghanistan bayan janyewar sojojin Amurka da na NATO, wanda ya kawo ƙarshen yaƙinsu shekaru 20. Jim kaɗan bayan hawansu mulki ne Taliban ta sanar da dakatar da makarantun sakandare na mata, bayan ta ce za ta gudanar da gyare-gyare, sai dai shekaru 5 bayan hakan har yanzu yara mata na zaune ne a gida. A Afirka ta Kudu, an samu mutuwar wasu mahaƙa a wani wurin haƙar ma'adanan platinum da aka daina amfani da shi, kuma wanda ya fi shafar 'yan cirani daga Lesotho. Batun haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba na ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomin wannan ƙasa. Rahotanni daga 'yan sanda na bayyana cewa ma'aikatan ma'adanan 14 ne suka mutu kusa da Rustenburg, arewa maso yammacin Johannesburg a daren Litinin, yayin da wani dutse ya faɗa inda suke, wasu takwas suka samu raunuka. Hukumomi suna ci gaba da binciken su don tantance ko akwai waɗanda abin ya shafa da suka maƙale a ƙarƙashin ƙasa. Wani haɗarin ya sake nuna haɗarin da waɗannan ma'aikatan haƙar ma'adanan ke ɗauka, duk da cewa gwamnati tana ƙoƙarin yaƙi da irin waɗannan ayyuka. Gwamnati ba ta yin jinkirin amfani da ƙarfi don korar su, aika sojoji da toshe hanyoyin shiga ma'adanai kamar yadda ya faru a Stilfontein a farkon shekarar 2025, wanda ya haifar da mutuwar kusan mutane 90. Bugu da ƙari, gwamnati ta gabatar da wani sabon ƙuduri a jiya Talata, inda za a zartar da shi, za a ƙara yawan hukunce-hukunce kan masu aikata irin wannan ayyuka ba bisa ƙa'ida ba, wanda za ya kai ga tara kama daga Rand miliyan 100, kimanin Euro miliyan 5 da kuma shekaru 30 a gidan yari.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Rasha ta saki tsohon sojan ruwa na Amurka Robert Gilman bayan tattaunawa da ya da shugaban Rasha Vladimir Putin. Trump ya bayyana hakan ne a shafinsa na Truth Social, inda ya yaba wa gwamnatin Rasha bisa matakin da ta ɗauka na sakin Gilman. A cewar Trump, an saki sojan ne bisa dalilan jin ƙai ba tare da Rasha ta nemi wani abu a madadin sakin nasa ba. Ya kuma ce ba a yi wata musayar fursunoni tsakanin Amurka da Rasha kafin sakin Gilman ba. Trump da Putin sun ci gaba da tattaunawa kan batutuwan da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu, musamman rikicin Ukraine da sauran matsalolin tsaro na duniya. Sakin Gilman na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin inganta tattaunawa tsakanin Washington da Moscow kan batutuwan da suka shafi yaƙi da diflomasiyya. Wata kotun Siriya ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da wasu makusantansa hukuncin kisa bisa zargin aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama.
An yanke hukuncin ne ba tare da kasancewar Assad a kotu ba. Kotun ta ce an same shi da hannu wajen aikata laifuka a lokacin yaƙin da ya kwashe kusan shekaru 14 ana yi a ƙasar, wanda ya yi sanadin mutuwar kusan mutane 500,000. Wannan dai shine karon farko da aka yanke wa Assad ko wani daga cikin manyan mutanen da ke kusa da shi irin wannan hukunci tun bayan kawo ƙarshen mulkin iyalan Assad, wanda ya shafe kusan shekaru 50. A yayin zaman kotun da aka watsa kai tsaye a gidan talabijin na gwamnati, alƙalin kotun Fakhreddin Al-Aryan ya ce Bashar al-Assad ya yi amfani da hukumomin gwamnati wajen aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. Haka kuma kotun ta yanke wa ɗan uwan Assad Atef Najib hukuncin kisa bayan ta same shi da laifin jagorantar murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati a lardin Daraa da ke kudancin ƙasar. Hukuncin ya zama wani muhimmin mataki wajen neman ɗaukar matakin shari'a kan wasu daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a manyan laifuka da aka aikata yayin yaƙin Siriya.